Assalamu alaikum, barka da warhaka, barka da wannan lokaci. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Qibla FM. Za mu have wani discussion, wani tattaunawa tsakanin Qibla FM da kuma wani special aide, wato ko mu ce wanda yake yana kusa da Sheikh Dr. Abdul Jabbar. Shi wannan bawan Allah da za ku ji muryan shi ko za mu yi tattaunawa da shi, yana samun access, yana shiga inda Sheikh Abdul Jabbar yake kurkuku, inda aka ja ka aje shi, yana gani da idanuwan shi abin da ke gudana. Sa'annan kuma wato abin da yake ana discuss kuma inside yana da sani, ya sani, yana da ina information da zai warware muna certain things, wasu abubuwa mu fahimci. Ina ce jiya ko shekaran jiya zan ce mu yi magana da cikin lauyoyin Sheikh Dr. Abdul Jabbar wanda suka yanke alaka tsakanin su da wannan bawan Allah. Wato Barrister Rabiu ya ce wai shi Sheikh Dr. Abdul Jabbar ya saba musu, ko bai cika musu alkawali ba, yana jan su su shiga wani anya tafiyan kuma ya bata musu case in da shi suka disagree da shi, suka yanke alaka tsakanin su da shi. Ya ce wai akwai maganganu amma bai so ya faɗi a wani wato alkawali ne da ke tsakanin su da wannan client sun da. Da wannan bawan Allah kuma Malam Awwalu Hamisu Unguwan Dabbai, shi zai kasance tare da mu a wannan lokacin ga special aide ne to Sheikh Dr. Abdul Jabbar, ya san abin da ke gudana. Za mu ji ta ɓangaren su kuma gaskiya wannan magana. Ku kira brothers and sisters, ku gaya musu muna live on Qibla FM. Website mu kuma shine www.qiblafm.com. Ku log on, ku yi amfani da shirye-shiryen mu. Amma wannan zai zama very special. Ku kira wannan yan wayen na yanzu nan, za mu je mu mishi sallama yanzu nan na musulunci. Muna ce mishi salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Malam Awwalu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Malam Fuad Umar.
Malam Awwalu, muna fata da kai da iyalinka kuna lafiya.
Muna lafiya kalau, alhamdulillah.
To, godiya muke da ka samu lokaci ka zo ka join mu domin mu ji, wato mu samu clarification, mu ji gaskiya game da wasu abubuwan da yake muna ji. Ina ce shekaran jiya mun waye gari mutan duniya muka samu information cewa lauyoyin da suke zuwa court domin su kare hakkin Sheikh Dr. Abdul Jabbar wanda yake a kotu ta kai shi kurkuku. Wannan lauyoyin da suke saya mishi guda guda biyar, wai sun janye, ba su da alaka da shi kuma ba su zuwa court su je su representing shi. Da wannan magana ya ba mutane tsoro. To, Qibla FM mun zo da cikin su ɗaya, Barrister Rabiu, cikin wa'annan lauyoyi guda guda biyarin muka mishi wasu tambayoyi, ya yi magana mutan duniya aka ji. Amma cikin maganganun Barrister Rabiu, wasu sun ce wai ba su yi, suna gan kaman ya lankwasa wasu gaskiya cikin maganar shi. To ya kamata mu ji ta wancan ɓangaren kuma mu fahimce abubuwan da yake ya gudana koko ya faru. Domin in ji Barrister Rabiu, wai Sheikh Abdul Jabbar yana shigan hanyar aikinsu, bai ba su dama su yi abin da yake ya dace game da wannan case. To, Qibla FM kuma an gaya muna wai kai kana cikin, an bar mun fahimce a Qibla FM cewa kai Malam Awwalu kana cikin waɗanda kuke samun ganin Malam Abdul Jabbar, waɗanda kuma kuke samun lokaci ku ta court duk lokacin da aka tafi kana zuwa ka je ka shaida abin da yake yana faruwa. Ina so na farko ka gaya muna ya ka yi ta kaka abin ya faru, me ya faru rana ɗaya a tashi kawai lauyoyi guda guda biyar wasu janye, ba su da alaka tsakanin su da Sheikh Dr. Abdul Jabbar. Bismillah, kai muna bayani ya son biyo da sauran tambayoyi. Malam Awwalu, bismillah on Qibla FM.
To, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Dukkan al'ummar duniya masu sauraron mu, da fatan an wuni lafiya.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah, wannan tambaya taka na ji cewar hirar da kuka yi da Rabi'u, kuma na ji ba'arin abin da kuka tattauna da shi da irin maganganun da ya yi wanda ike na son rai. Bai fito da hakikanin abin da yake akwai ba.
Qibla FM.
Babban abin da ya faru har aka samu matsala ba ta huce na yin burin-burin tsakaninsu da wanda suke karewa ba.
Duk lokacin da aka shiga kotu aka fito, idan suka koma suka samu Malam Abdul Jabbar a prison, duk tambaya da zai musu akan wata nukuda ba sa iya fitowa yi masa bayani irin yadda ya kamata. Misali da zan gaya wa al'umma wanda za su iya fahimta na nan kurkusa, ya faru sun tattauna da shi. Na sun tattauna da shi Abdul Jabbar. Ya tambaye su, dalilin da isa kuka ki in mun je kotu kada na amsa sabuwar tuhuma da aka zo min da ita? Sai suke ce masa kana da ‘yanci a doka, in ka ga dama ka amsa, in ka ga dama ka ki amsa. Malam Abdul Jabbar ya tambayi lauyoyinsa, to idan na ki amsawa na bi wannan doka me zai faru? Suka ce masa babu wani abu da zai faru, ‘yancinka ne da doka ta baka dama, ba wani abu da zai biyo baya. An je kotu, kotu sun gabatar da masu ƙara sun gabatar da sabuwar tuhuma, kotu ta waiwayi Malam Abdul Jabbar da ya amsa.
Na'am.
Bayan nan lauyoyi na gwamnati suka yi kira ga kotu kan cewar lalle ta duba kwakwalwar Malam Abdul Jabbar, ta duba kunnensa, ko za a samu rashin hankali a cikin kwakwalwarsa ko kuma kunnensa baya ji ne isa bai amsa wannan tambaya ba. Nan take alƙalin kotu ya karɓi cewar wannan batu, ya waiwayi lauyoyin Malam Abdul Jabbar da cewar me kuke gani, kuna da suka akan wannan al'amari? Lauyoyin Malam Abdul Jabbar suka ce sai abin da kotu ta yi. Nan take alƙali ya ruling da cewar ya ba da dama, zai rubuta takarda, za a kai shi asibitin mahaukata don likita izo i binciki kwakwalwarsa, za a kai kuma General Hospital na Murtala Muhammad domin likitan kunne izo i duba kunnensa. Ko da aka tashi kotu a wannan hali, Malam Abdul Jabbar an mai da shi gidan kurkuku, lauyoyi sun bi shi. Malam Abdul Jabbar ya tambayi waɗannan lauyoyi nasa cewar kun ce mun ba wani abu da zai faru, amma gashi a gaban kotu alƙali ya ce za a binciki kwakwalwata da kunnena, amma ya waiwaye ku, da me za ku ce? Maimakon in ji kun yi suka na ce mun ba abin da zai faru, sai kuka ce sai abin da kotu ta yi. To a gaskiyar al'amari wannan yana daga cikin abu na baya-baya wanda ita ba zuciyar shi malamin dangane da irin abubuwan da ike faruwa tsakaninsu. Malam Fu'adu, bayan wannan, kafin masu bincike su zo wajen malam, lauyoyin nan cewar lallai abin da suke da buƙata sai ya amsa idan masu bincike sun zo akan cewar ba shi da hankali. Malam Abdul Jabbar ya tambaye su, to me dalilin ku na cewar in amsa cewar ba ni da hankali, in na amsa me zai biyo baya? Suka ce alaga ta malam, ba abin da zai biyo baya illa za a rufe karatunka, za a ci gaba da hana ka karatu, za a rufe makarantarka, ba zancen a buɗe, amma za a sake ka a barka ka ci gaba da rayuwa da iyalinka. Malam Abdul Jabbar ya tambaye su, to idan na ki amsawa menene zai biyo baya? Suka ce alaga ta malam, idan ka ki amsa za a ci gaba da shari'a, kuma lalle kotu za ta kama ka da laifi, daga ƙarshe za a yi maka hukuncin kisa, za a kashe ka. Malam Abdul Jabbar ya ce to in dai wannan batun haka ne, aƙida kuke so in juya wa baya kan na rayu, don haka babu gudu ba ja da baya, maganar in amsa muku ba ni da hankali bata taso ba, hankali na garau yake kuma ji na garau yake, don haka za mu tafi mu ci gaba da buga akan wannan abu, ina nan akan bakana, babu zancen juyawa aƙida baya in dai akan wannan rayuwar ce ta duniya. Wannan shine a ɗan taƙaice, Malam Fu'adu, a wannan gaba ta ƙarshe-ƙarshe abin da ya faru tsakaninsa da waɗannan lauyoyi. Kasancewar kin amsawar nan tasa, wannan abin ya tunzura su, Domin su ba haka suke buƙatar malamin ya yi musu ba, saboda mu muna yi musu wani irin kallo daban. A zahiri lauyoyin malam ne muke musu kallo, amma a haƙiƙaninsu akwai waɗanda suke wa aiki ba Malam Abdul Jabbar ba.
Interesting. Kuna sauraron mun Kibla FM, suna na Fuad Umar.
Hello.
Malam Awal, wato wannan ka ce akwai wasu da suke yi ma aiki.
Na.
To wannan wasu na suwa kake nufi? Ina son ka yi specific na. Suwa kake zarge? Na'am.
To, magana sake tambayar tana ɗaukewa magana.
Na ce ka ce Eh, ka ce wasu suna ma wasu aiki ne. Su wa kake zarge suna musu aiki? Su wannan lauyoyin.
To ai wayanda nake zarge suke wa aiki, lauyan nan ya fito ya faɗa da bakinsa. Fu'adu, ina jin ka saurari wata waya da ake saka daga shi barista Rabi'u.
Mun ji wannan audio.
Wadda take nuna kamar waya, wacce take nuna kamar waya yake yi, amma idan ka saurari abin za ka gane cewar ba waya ba ce, voice ya yi domin kautar da tunanin mutane akan cewar waya yake yi. Ina fatan Malam Fuadu ko ka samu wannan wayar tasa wacce bata wuce minti 1 da ɗan.
Mun samu. Mun samu wannan, mun saurara kuma kan Kibla FM. Na'am.
To idan ka saurari wannan waya, shi da kansa ya bayyana irin waɗanda ike wa aiki, wanda ya ambata da cewar yana neman afuwarsa, ko ya yi masa kuskure ko ya zalunce shi a sakamakon abin da gudanar na ayyuka. Wannan ya nuna wa duniya cewar ga wanda ike wa aiki, yana so ya raba hankalin mutane ne don kada su gano cewar ga wanda ike wa aikin tun farko, cikin nufin Allah kuma izo igaya wa duniya da bakinsa.
Cikin maganan nan da ya ce yana neman gafaran wannan bawan Allah na. Wannan kanshi kawai ka saya, kanshi ka saya ka ce yana musu wa aiki, ko dai akwai wani abu kuma ta kasa da ka sani?
Akwai wani abu mana. Yanzu misali, Malam Fu'adu.
Na'am.
A kotu da aka zauna, da kotu ta zauna.
Na'am.
Yana daga cikin dalilan da Malam Abdul Jabbar ya ba wa kotu na rabuwa da lauyoyin nan nasa, cewar akwai abin da ike faruwa na ƙoƙarin na yunƙurin cin amana da ake so a yi mar ganin an kai shi an kulle shi. Malam Abdul Jabbar ya yi maganar cewar akwai jami'i daga gwamnatin jiha wanda ya yi ƙoƙarin haɗa ma'amala tsakanin iyalinsa da iyalan Malam Abdul Jabbar.
Na'am.
Kuma wannan kuka da malamin ya yi, ya yi shi ne an biyo ta kan hanyar wannan lauyan nasa da ike magana, wanda izo kuka yi hira da shi.
Na'am. To, Malam Awal, matsayinka na wato A2 Sheikh Dr. Abdul Jabbar, mun samu wato wani magana cewa kaman wani gadaman kuɗi ya shigo tsakaninsu. Abinda muke ji, wasu suke gaba Cable FM, wai akwai wasu kuɗaɗen da yake ana gan shi Barrister Rabiu ya karɓi wannan kuɗaɗen da sunan zai taimaka da tafiyan wato Sheikh Dr. Abdul Jabbar. To daga baya shi Malam Abdul Jabbar ya samu wannan labari, sai ya confront shi, ya mishi magana na zancen kuɗin, wai je shi yana cikin abin da ya kawo wannan saɓani koko ya kara sa wannan baki jini tsakanin su biyun na. Menene gaskiya game da wannan magana?
Haka. Wannan magana gaskiya ce ta kuɗi, akwai ta, Malam Fu'adu. Na farko akwai magana ta cases da aka yi magana da su da abin da za a biya su, muka yi yarjejeniya da su da waɗansu mutanenmu wanda za su ba da waɗannan kuɗi. Sun kuma yi musu alkawarin za su ba su waɗannan kuɗi a adadin abin da za su yi wa ke, kuma an biya su. Bayan wannan, Malam Fuadu, sai ga shi bayan an shiga case, baristanmu ya zo, lauyanmu, yana maganar cewar lallai Akwai wata court order da ake da buƙata, za a tafi Abuja a karɓo ta, saboda a daidai wannan lokacin kotuna High Court da suke Najeriya alƙalan sun tafi hutu. Wanda ice za a ba shi kuɗi naira miliyan 1 don samo wannan oda a Abuja. Kuma ya je ya samu Malam Abdul Jabbar har prison, ya yi wa malam magana, malam ya nemi wa'yansu mutane ya sa sun ranta masa wa'yannan kuɗi naira miliyan 1 an ba su. An ba su. Mu matsayinmu na kwamitin, babban kwamiti na Ashabul Kahfi, sun dawo gurin mu sun ce suna son mu ƙara musu naira 300,000, wanda a yanzu a halin da ake ciki mun ba su naira 150,000. Wanda Malam Fu'adu, naira 150,000 ɗin nan, ran da za a shiga kotu ni na sa ta aljihuna da muka je na ba su kafin a shiga kotu. Har zuwa yanzu da muke hiran nan da kai, babu zancen odan nan, ba su zo sun ce mana ga abin da ake ciki, ba su gaya wa Malam Abdul Jabbar ga abin da ake ciki ba. Da haka wannan kuɗi naira miliyan 1,150,000 har yanzu mu ba mu san matsayinta ba. Na farko kenan. Na biyu, Malam Fu'adu, shi wannan barista da izo kuka yi hira da shi, shi ije ike gaya wa Malam Abdul Jabbar a prison, yake ce masa, "Ala gafarta malam, akwai almajirinka da ya kawo mana taimakon naira miliyan 15 akan wannan shari'a." Wanda Malam Abdul Jabbar ya nemi cewar wannan mutumin wane ne, har yanzu wannan baristan bai gaya masa wane ne ba. Ya yi ƙoƙarin a kawo masa shi don ya gan shi yi masa godiya, har yanzu wannan ta gagara. Amma ka sani Malam Fu'adu, shi barista shi izo yake ba Malam Abdul Jabbar wannan labari. Da haka wannan miliyan 15 da i karɓa bayan wancan alkawari da aka yi na kuɗinsu aka biya su ta mecece, kuma har yanzu ba mu san ma wa i bayar ba, kuma ba mu san a ina kuɗin suke ba. Amma dai shi ya tabbata wa Malam Abdul Jabbar an ba su wa'annan kuɗi kuma sun karɓa. Na'am.
Interesting. Kuna sauraron mu on Qibla FM, suna na Fuad Umar. A website na Qibla FM shine www.qiblafm.com. Ku log on, ku access resources mu, akwai shirye-shirye mu kala-kala kan wannan site. Bawan Allah ga da kuke jin muryan shi, wato insider ne, special aide ne na Sheikh Dr. Abdul Jabbar, yana zuwa kurkuku yana ganin shi, in za a yi wani zama kuma da shi ake wannan zaman, yake koro muna abin da wato ya gudana koko ya faru. Domin a compare, a auna wannan maganan shinga da wannan maganan da muka ji a bakin Barrister Rabiu, ya nuna cewa akwai batun kuɗi, wasu kuɗaɗen da yake an ka karɓi. To yanzu Malam Awalu, zan koma kan wani tambayan da na yi maka farko, wato wannan tambayan nan batun testing, zuwa a bincike tabin kwakwalwan nan. So na farko da aka tafi court da suka gaya ma Sheikh Abdul Jabbar kar ya tanka alkali ne, ya yi shuru, she ya ji ya bi umarnin su ya yi shuru. To na biyun nan me yasa ya sake ra'ayi? Domin farko kagan da suka ce mishi ya yi shuru, ya yi shuru. Daga baya kuma me yasa kuma? Na'am.
Abin da isa malam ya sake ra'ayi, kamar yadda na baka labari.
Na'am.
Sun zauna da shi, ya tambaye su, idan na ƙi amsawa babu laifi a kotu? Suka ce ra'ayinka ne, doka ta baka dama. Ya je ya ƙi amsawa, ya dawo, sun dawo sun same shi, ya ce me ya dalilin da kuka sa ni na ƙi amsawa? Kuma alkali ya ce ga abin da za a yi min. Wannan cin mutunci ku kuma kuka kasa ƙalubalantar kotu akan ba ku yarda a yi wannan abun ba, kuka yi shiru. Kuna so ku nuna wa duniya kamar yadda aka yi min burin-burin a muƙabala, muka zauna aka daddatsa magana ta, na farko aka hana ni 'yancin magana, inda na samu ne maganar aka datse. Yanzu ga shi mun zo kotu inda nake da damar da zan yi magana, kun rufe bakina, kun ce kan na yi magana, na yi shiru. Kuma mun zo nan an magana, kun kasa karewa. Kuna so ku nuna wa duniya Tabbas ne kan cewar na zagi Annabi, domin na kasa kare kaina a gurin makabula, kuma an zo kotu an mun tambaya na kasa ba da amsa, me kuke so al'umma su ɗauka? Suka yi shiru, ba su iya ba shi amsa ba. Duk da haka malamin nan yake musu, to yanzu ina mafita take? Sai suka ce ai yanzu abin da za a yi, ala gafarta malam, press conference za a yi, za mu tara 'yan jaridu, za mu gaya wa duniya mu muka hana ka magana, za kuma mu gaya wa duniya dalilin da isa muka hana ka magana. Da haka mutanen duniya za su fahimci ba a amsa ka rasa ba, lauyoyinka ne suka hana ka. Suka ce to alaga ta malam, a press conference ɗin nan abin da muke da buƙata, ko ka ba mu ₦500,000, ko ka ba mu ₦400,000, ko ka ba mu ₦300,000. A nan take malam ya yi kirawo wanda zai kirawo, ya haɗa su da shi, ice a je a ranta masa ₦300,000 ya ba su. Malam Fu'adu, an ba su 300,000 nan. Har zuwa yanzu da muke maganar nan da kai, ba su yi press conference ɗin nan ba, sun cinye kuɗin.
Wow. 300,000 naira suka karɓi, suka ce za su yi press conference, ba su yi wannan press conference nan ba, wasu ci kuɗin nan. Wasu ci kuɗin
Ba su yi shi ba. Eh, ba su yi shi ba, sun cinye kuɗin.
300,000 naira nan, wato wasu na tambaya wai nawa kenan. Muka duba ta wato cikin US dollars, sai mu ce 300,000 na yana kama nawa kenan? Ya ba mu wuraren kusan $800 kenan. Ina ce if I can off my head. To suka karɓi da su press conference, sai suka je suka ci kuɗi ba su yi ba. To yanzu malam ya ci gaba da case in, ya tafi court. Lauyoyi guda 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 biyar sun janye. A wani shiri, wani mataki ne aka ɗauka yanzu? Za a samo sabobin lauyoyi ne, ko dai a malam da kanshi zai je kare kanshi? Ya wani situation ake ciki?
To ai dama kotu ta tambayi malam. Malam, za ka iya kare kanka ko kuma baka dama ka sake ɗauko wasu sabon lauyoyin?
No.
Malam ya yi maganar cewar lalle zai iya kare kansa a inda ake
A inda ake me? Na'am, ya samu breaking networking nan.
Buƙatar kotu ta ba shi dama.
Waya ya kare kanshi, ake gama kotun.
Eh, ya ce zai iya kare kansa, magana ce ta karatu ake yi. Duk tambayoyin da aka yi masa ya gaya wa kotu yana da amsar su wanda zai bayar, kuma duk duniya sai ta gamsu.
To amma Malam Awal, wasu sun ce kaman aka san shanin kotun nan akwai wani legal, wato abubuwa na game da dokan da ya kamata mutum ka sani domin ka ba da the right responses. Yanzu in ya tafi shi kawai ya je na wannan maganan, wasu sun ce ai ba lawyer ba ne, wasu sun ce ya bata mishi case in. Ba menene fahimtar ka game da wannan approach?
To ai idan ka fahimci magana ta, nake cewa ya nemi kotu ta ba shi dama shi ma ikirawo waɗansu lauyoyin da za su tsaya masa a shari'ar, kuma kotu ta ba shi dama.
To sai ya zo da wannan lauyoyin ke na sabon lauyoyin.
Eh, tabbas zama na gaba in Allah ya so Malam Abdul Jabbar zai zo da wani team na lauyoyi wanda zai ci gaba da kare shi a gaban kotu.
Na'am. Sannan tambaya ta ƙarshe, lauyoyi guda guda biyarin da suka yanke alaka tsakanin su da Malam Abdul Jabbarin. Guda guda biyarin nan, in ji Barrister Rabi, wai ra'ayin su ɗaya ne, dukkan su suna saye cewa kaman Sheikh Dr. Abdul Jabbar ya musu rashin adalci na shiga cikin anyansu na aikin su. Guda guda biyarin dukkan ne, ko dai a'a shi kawai ne Barrister Rabiu ke da matsala? Goma mu ji bakin sauran ba.
To, wannan abin da i faɗa ba gaskiya ba ne. Lauyoyi guda biyar sun fita daga case ɗin Malam Abdul Jabbar gaskiya ne. Amma kasance
FM. Kibla FM.
Ra'ayinsu ɗaya ba gaskiya ba ne. Dalili da zan baka. Na farko, ba shi ne lauyan da ije kotu ya gaya wa kotu cewar sun fita ba. Wanda ije i gaya wa kotu cewar sun fita daban. Amma kasancewar shi ne lauya da duk ya fi sauran lauyoyin rashin kirki, shine kuma lauyan da ya fito daga baya yake cewar yana yin waya da waɗansu, kuma yake shiga kafafen yaɗa labarai yake faɗar maganganu waɗanda suke na ɓatanci ga Malam Abdul Jabbar. Misali, Malam Fu'adu, abin da zan baka misali ka gane abin da nake faɗa shine gaskiya. Idan ka dubi Barista Magashi, shi ne wanda ije kotu da yawunsu ice sun fita. Ko da ya fito daga kotu, ‘yan uwansa ‘yan jarida sun biyo shi, su ne masa tambaya kan cewar to menene ra'ayinsa, yanzu al'amari ya lalace kenan tsakaninsu da Malam Abdul Jabbar, ba wani abu. Wace amsa ya ba su? Ya ba su amsa da cewar a'a, ba wani abu da ita akwai na batanci tsakaninsu da shi, illa wani dalili na aiki ya sa sun janye. Kuma amma ina tabbata wa duniya, matuƙar kotu za ta yi adalci, Malam Abdul Jabbar shi zai yi zamo mai gaskiya a ƙarƙashin shari'a.
Interesting. Ina ce the main point nan ka ba mu amsoshin nan duka, ka respond to wannan maganganu Barrister Rabiu da ya fadan. Sauran lauyoyin kaban da ka fada, ka ce shi daban ne cikin su, don shi ke yawo yake wasu maganganun da yake bai kamata ba, kuma sha'anin wasu kudaden da yake ya bi annun shi da bakin shi ya gaya ma Malam Abdul Jabbar kamar an ba shi wannan kudaden, aka bukace ya gaya ina kuɗin ya fito, ya kasa ya faɗi. Ta wannan kuɗin nan kuma, me yasa wasu sun ce me yasa Malam Abdul Jabbar yake so ya gane inda kuɗin ya fito? In ji Malam Awal, wai domin ya yi ma mai shin godiya. Amma shi kuma Barrister Rabiu wai ya kasa ya gaya, bai so ya faɗi inda kuɗin yake fitowa. Da wani magana kuma da muke ji, wasu suka ce wai wato ban hakurin da yake yi ma wani bawan Allah shi Barrister Rabiu, wai suna tsoro kaman akwai wasu abubuwan da yake ya samu na sirri game da Sheikh Abdul Jabbar da zai fito da shi. Wannan abin na magana yana firgita ku ko dai ya yake?
A wannan magana baya firgita mu, Malam Fuadu. Domin in ka duba ma akwai wata barazana da ya yi a ƙarshen maganganunsa da ya yi a zama da kai. Yana maganar cewar ya ba wa Malam Abdul Jabbar sati 2 na ya fito i janye maganganunsa ko kuma shi su za su yi ƙararsa. Wannan magana da gaskiya ta ba mu daɗi. Daɗin da ta ba mu shi ne, lokacin da wannan abu ya faru, mun je mun zauna da Malam Abdul Jabbar a prison. Mun tattauna da shi akan wannan issue. Malam ya gaya mana cewar mu yi haƙuri, duk abin da ya faru wa'annan lauyoyi suka yi, kada mu waiwaye abin da ya shafi kuɗi, mu bar wa Allah. Amma sai ga shi dan rashin kunya ya zo ina cewar malam i janye. To muna masa baƙin albishir shi ma daga yanzu ya ji. Lallai abin da malam ice mu janye na mu rabu da su akan harkar kuɗi, tunda kuɗaɗen da muka ba su don su yi mana aiki ba su ba.
Na'am, don su yi aikin ba su yi ba wannan kudaden.
Musulunci da ta Najeriya baki ɗaya.
Ka ce wannan
Akan waɗannan kuɗaɗe lallai za mu buƙaci ƙungiyoyinsu su binciki al'amarin nan, in ya tabbata muna neman haƙƙinmu da su dawo mana da su, kuma lalle za mu nemi cewar su ja musu kunne irin yadda ya kamata.
Legal showdown kenan. Legal showdown. Wato bawan Allah mai suna Malam Awalu, wato Hamisu, unguwar Dabai a Kano, Nigeria. Muna maka godiya da ka zo ka kasance tare da mu on Cable FM, kai muna bayani muka fahimci wasu abubuwa. Shi yasa mun ji ɓangaren Barrister wato Rabiu, sannan muka ji ɓangaren kuma na Sheikh Dr. Abdul Jabbar kenan. Zuwa gaba za mu sake dawowa da kai mu ci gaba da sauran tattaunawar mu. Muna maka godiya ƙwarai, muna maka sallama na musulunci, muna ce maka salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na gode.
Awesome. Bayan Allah, kun ji ko yadda Cable FM muke roke da muna jin magana ta agu ta dama mu compare. Ya zo ya ba da responses kan abin da muka ji a bakin Barrister Rabiu kenan. Shi kuma wannan bawan Allah ya respond, ya ce wai sha'anin kudaden da yake Barrister Rabiu ya ka karɓi da sauran abubuwan da yake yana yi, su kuma suna ji daɗi, suna cikin jin daɗi, Ya tafi kotun nan kamar da ya ce ya ba da sati 2 ya je da kara court, wai ya tafi su kuma sun respond. Wasu kudaden nan duka shi ya account, ya gwada inda kudaden suke, ko shi ya account. Shi yasa wannan legal showdown ne, maganan nan ya yi so interesting. Qibla FM mun keep ku updated. Website na Qibla FM shine www.qiblafm.com. Ku log on ku access resources mu, akwai kuma nambobi mu da ake daukawa duk lokacin da muke shiri muka ba da dama, za ka kira ka ba da contribution. Until the next one, ina ce muku salam.